Masha Allah, masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu a karo na uku. Barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na Duniya Labari. Kuma idan har ba ku manta ba dai, muna tare da wata baiwar Allah ce wacce 'yar uwa ga mahaifiyarta ta ɗauko ta domin ta riƙe ta. To amma dai daga baya ita bata san hawa ba, bata san sauka ba, sai al'amari suka canja, duk da a wannan lokaci a baya ta ce fa tana jin daɗi domin tana bata kulawa. To wannan baiwar Allah dai ta ce ta fara fuskanta tun a wata rana, wato ranar Alhamis, wanda a wannan rana dai ita ba za ta san adadin duka da wannan baiwar Allah ta mata ba. Gashi ta ƙi bata abinci. To a haka dai aka kwana, har ma ta ce a asubar ranar Juma'a ɗin da ta taho ba a samu an tashe ta ba, duk da tana zuwa makaranta da wuri, wanda kuma ta ce a ranar ma dai ba a bata abin karyawa ba. To ta je makaranta ta dawo, kuma an ƙara tasa ta da niyyar sai ta ƙara yin wanke-wanke, wanda kuma bayan ta gama wanke-wanke ɗin ne ta tambayi ita wannan mahaifiya a wannan gida tata da cewar ina abincinta, wanda ta ce ta ƙara ambato wannan magana da take mata a baya na cewar ba mahaifinta ne ya kawo ba. To a nan muka tsaya a shirin da ya gabata, wato shiri na biyu kenan, yanzu kuma za mu ɗora a shiri na uku. Sai ku kasance tare da ni, Mu'az Musa Ibrahim. Barkanki da shigowa cikin wannan shiri na Duniya Labari a karo na uku.
Yauwa, barka dai.
To kin ce a wannan lokaci bayan kin yi wanke-wanke kin ce ta baki abinci, ta ƙara faɗo wancan kalma da take faɗa akan mahaifinki cewar ba shi ya siyo ba. A ranar ma bata baki abincin ba?
Eh, a lokacin da na gaya maka da ne wanke-wanke na ga shayi haka a kofi, ga biredi wani duk irin gutsire-gutsire duk ya bushe akan faranti. Ni kuma da na zo wanke-wanke na ɗauka ko sauransu ne sai na ɓarar. Saboda duk wanda ya gani, ko da yaro ne, ya san dai wannan abincin ci akai aka rage shi aka ajiye. Sai nake cewa da na gama wanke-wanke na ce mata ina abin kari na, tunda a lokacin da ba a ɗora abincin rana ba. Sai take ce min ai wannan da na zubar shine abin karin nan nawa.
Wannan wanda kika zubar?
Eh, wannan wanda na zubar, wannan gaya maka ƙuda ma wani ya faɗa ciki. Sai nake cewa shine nawa. Kin ga fa duk ƙuda fa ya faɗa ciki, na ɗauka ko na anti wancan ne ko na kawu suka sha suka rage, ni kuma na barar da shi. Sai cewa ta to ai kwa shine nawa, sai dai in zo na har sai an gama girkin rana tukunna. Shikenan a ranar aka zo aka yi dafa dukan shinkafa, aka siyo kifi, tunda sakamakon haka irin 'yan ƙauye suka je ƙauye akwai almajirai unguwa suna zuwa da kifi busasshe haka, to suna kawo mata tana siye. Ko kuma haka tunda akwai almajirinta wanda ke mata aike, haka yana kawo mata tana siye dai ta aje shi da irin busasshen kifin nan. Aka zo aka marmasa aka yi dafa dukan shinkafa da shi, aka sa su alayyahu su komai da komai dai. Girki ya daɗi.
A wannan lokaci?
Eh, shikenan sai aka gama aka yi da girkin nan. To wani zubin idan A gabana aka, ni na je ma ne ce fa nan.
A gaban ki aka yi girkin?
Saboda ranar Juma'a almajiran da yake yin aiki suna zuwa neman kuɗi baya zuwa. Sai dai da rana haka ko da yamma ya zo ya ɗauki abincin darensa. Na je na siyo kayan miyan nan na ajiye. Shikenan sai aka ce to wa zai gyara min kayan miyan? Waye bawa na zai gyara min kayan
To a baya kin taɓa gyara kayan miyar?
Ban taɓa ba, asali ma cewa ke ka in taɓa, saboda ko ka in je tsarki ko ka in saka a ido na ban wanke na ba. Ko gurin da ake jajjage ba a bari in je.
Amma ranar an ce ke za ki gyara kayan miya.
Eh, sosai da sosai. Sai aka ce min waye bawanki zai gyara miki kayan miya? Sai nake cewa na ɗauka ai anti wance ce za ta gyara. Sai ce ba ce akai. To ai ita tana da aikin take, ba abin da take, tana kwance a ɗaki. Shikenan sai na ɗauki kayan miyan nan na ciccire hancin, sai aka ce min haka haka kika ga ana gyarawa? Sai ta ce min to in cire 'ya'yan hancin. Sai na ciccire sai na ajiye.
Sai ta kuma cewa wai ke wai waye wani bawa na kika aje zai miki jajjagen? Ki so ki ɗauka ki jajjaga.
Jajjagen ma a gidan ake?
Eh, ni kuma baki na baya mutuwa, sai cewa ne kai to ai ban iya yin jajjage ba.
Wato dai ke duk da wahala gashi nan kina ta sha, amma baki baya mutuwa.
Eh, ni baki na baya mutuwa saboda ni wace irin mutum ce ni, kaga in dai ne laifi to ko za a kashe ni zan ce ne laifin. In kuma ban yi ba ko za a min me ba zan ce na yi ba, bana Ni ne ba.
Wato ba za ki yadda ba.
Amma in ni ne laifi to ko za a yi min dukan menene sai na faɗa na ce na yi. Shikenan sai na ce kai to ai bakin kyana na zuwa bakin turmi ba, duk irin abin yaro ɗin nan. Ni abin da dariya ma na ɗauke saboda ni a lokacin rana saboda ban gaɗe fuska kamar na washe gari Alhamis.
Wato ba ta haɗe miki fuska kamar yadda ta haɗe miki a ranar Alhamis ba.
Eh, ta haɗe min ba saboda ina ɗaukar ma abin kamar irin muna wasan nan, sai nake cewa kai ba ma kyakkyawa na zuwa bakin turmi, sai cewa te ai ni zan yi shi, in ko ban yi ba sai ta zane ni. Shikenan ɗauki jajjagen nan ina yi ina saka ɗaiɗai, sai take ce haka kika ga ana yi? Sai nake cewa ai yanda zai fi saurin tunda na ga anti wancan haka take in tana so ya saurin.
To wai ko koya miki aiki take ne ko da kin girma?
Gaskiya ai a wannan lokacin in koya maka aiki ake yi ai ba za a koya maka ta haka ba.
Kuma watakila akwai masu sauraro ɗin da yau suka fara jin mu. Kin ce a lokacin shekarar ki nawa?
A lokacin kaga lokacin ban shiga firamare 4 ba. A lokacin na ga maka shekara 5 ne, ban kai shekara 6 ba.
To mu je zuwa.
Shikenan sai na ɗauka jajjagen, sai na ɗauka sai na zuba duka kawai. Da su tattasai, su attaru, su albasa. Har na fara jajjaga sai take ce min albasa ma ciki ka zuba, sai nake cewa ya ciki na zuwa, take cewa in cire ta. Sai na cire ta, take cewa yanka zan yi. Me kwan ya jajjagen sai na zo na yanka albasa. Ina yanka albasa sai na yanke hannuna. Sai na dinga ihu. Ni in dai na ga jini a jikina ihu nake, bana so in ga jini a jikina. Na dinga ihu, tana ɗaki sai ta mene, na ce yankewa ne. Sai ta Allah shi ƙara, waye aike ki? Na ce ke fa kika ce min in yanka.
Ke ma kuma baki baya shiru.
Eh, sai take nake ce waye aike ki? Na ce ke fa kika ce min in yanka. Ina ihu sai na ce kin ga fa jini ne yake zuba, ki daure min. Sai na ma ki tana zuwa sai ta dungure min kaina, sai kaina ya daki da bakin turmin, ina durƙushi. Ƙiyata sai da ta santama a lokacin nan ta daki.
Saboda ta haɗu da bakin turmi.
Eh, shikenan na tashi da ina ihu, kaina dai yana min ciwo saboda buguwa nan da na yi. Ina da jajjagen kayan miya, sai kayan miya sai fallatsan min a ido. Nan ma na dinga ihu ina tsalle. Na zo na samu ruwa a cikin botiki sai na saka kaina a ciki. Ruwan cikin botiki ne. Saboda ido na rufe yake tana fitowa. Shi ne kika ɓata min ruwa? Nan ma ka ja maka sai da aka ɗauki wannan ruwan sai da aka sheƙa min shi a jikina.
Kuma duk a lokacin ana wannan sanyi.
A lokacin ana wannan sanyi ta sheƙa min shi a jikina. Shikenan sai na koma na ci gaba da jajjagen nan da ruwan nan dai a jikina, jikina yana ta karkarkar.
Akwai kaya a jikinki?
Akwai kaya a jikina. Ina jajjagen nan, nan ma kuma da fallatsawa fallatse na biyu. Nan dai ban yi iyo ba, na samu tunda riga ta a jike take na dinga gogewa, na gama jajjagen nan bai jajjago ba. Ta fito daga ɗaki ta zo ta ɗauki kayan miya ta ciccire wanda bai jajjago ba, na ƙara jajjagawa. Lokacin da aka ce to in je in siyo wannan. A lokacin ma kalanzar ne ake amfani da shi, aka ce in je in siyo kalanzar. Na siyo kalanzar a gidan wata nan a bayan layinmu, na je na siyo, na zo na kawo aka yi girkin nan. Girkin nan da aka dafa shi aka yi girki sakamakon a da ko da daga makaranta ne, saboda kafin da daga makaranta irin ranar Litinin ne an riga an gama girkin rana. Ina dawa kawai ci zan yi. In kuwa na da rana aka samu ɓata rana ba a gama ba, so ko bai ƙarasa dahuwa ba in dai ya fara ruwa to za a zubo min in ci.
Saboda ba kya iya jure yunwa.
Eh, ba na iya jure yunwa, amma a wannan lokacin sai na koyi juriyar yunwa. Aka gama girkin nan sai nake cewa ni yunwa nake ji. Da wani zuwan zan zauna in ta waƙa ina kuka ina ni yunwa nake ji, yunwa nake ji. Shikenan haka ƙawaye na har suke tsokana ta in suka zo, ni yunwa nake ji.
Wato suna taya ki.
Eh, shikenan. Tunda wani zuwan ƙawaye na akwai wannan ƙwata da na ce muka je muka ɗebo ruwa da ita. Tana zuwa gidanmu, ina zuwa gidansu. Irin kamar ranar Juma'a ina aka yi kwalliya a zo a je gidansu ƙawaye, har gidan malamin mu na zuwa. Tunda malaman mu ba ta da nisa da unguwarmu.
Sai a je a gaishe ta.
Eh, a je a yi wasa a gidan. Ni kuma ni bana cin abu. Ko abu ko me za ko nama ta ba ni ba zan ci ba. Saboda tun farko maman mutum a gida an hana mu karɓa abin mutane. In dai ba gidan ko gidan yan uwa ma akwai inda ya dace ka karɓa, akwai inda bai dace ka karɓa ba. Ko abinci an hana mu ci, sai na daina ci, sai in ƙi ci. Kuma duk da ina jin yunwa. Ina baka labarin wannan abincin.
Eh, ina jin ki ai, muna ji tare da masu sauraro.
Eh, aka gama abinci sai nake cewa yunwa nake ji. Na ma aka ce in dai ban shiru ba sai an zane ni. To tun daga lokacin nan dama ina da tsoron duka.
Saboda tun a gidanmu ina ganin in yayye na suka yi laifi ana dukan su, ni kuma ba a taɓa duka na ba gaskiya. Don mama na ko da hannu ba taɓa duka na ba. Aka ɗauko ta aka ce in ban yi shiru ba sai an dake ni, sai na yi shiru.
Kuma gashi a lokacin an gama abincin ne?
Lokacin ya kusa tsanewa, an kusa saukewa, aka gama.
Kuma ke kin saba idan kina jin yunwa ko bai ƙarasa ba ma.
Eh, ko bai ƙarasa ba sai an zuba mu. Shikenan sai aka sauke abinci. Aka kashe risho. Sakamakon da aka sauke risho ana ɗora ruwan ɗumi saboda lokacin sanyi ne wanda ake yin alola da shi. Za ka kashe ni ko ka san baki na ba shi nake cewa kai ba ɗora ruwan ɗumi ba.
Wato dai yarintar.
Eh, shikenan. Sai nake cewa kai ba ɗora ruwan ɗumi ba. Sai na ma sai aka zage ni. Sai ne gum da baki na.
Amma kafin wannan lokaci a baya idan kika yi mata laifi takan zage ki?
Gaskiya ba ta zagi, saboda asali ma ni ran da na fara jin zagi a rayuwata irin ƙawaye aka si zagi, na mun fita wasa da gudu na ce kai wance nake kiranta wacce ta sai kin ji wance ta yi zagi, ta zagi wance. Ni bana, saboda a gidanmu kwata-kwata ba a zagi.
Haka.
Kuma shi ma saboda nan gidan shi ma ba a zagi, ban taɓa ji ba.
Amma sai gashi a kanki aka fara.
Eh, a kaina a gidan aka fara. Shikenan sai aka zage ni akan ɗora ruwan zafi. Na gama abinci, to daman na san kwano na. Abin yaro da a da zuba min ake yi. Tunda wani zubin in na dada makaranta ba gama ba sai a ce ɗauko kwanon ki a zuba miki. Haka tunda bai dawo ba a cici sarkin ci. Shikenan sai in ɗauko dai ai ta dariya dai a lokacin fa ba nake gaya maka. Sai na je na ɗauko kwano na sai na kawo a wannan lokacin nan sai aka ajiye shi aka gama zuzzubawa ba a zuba min ta sama ba. Ni ce a ƙarshe sai da aka gama aka kwashe aka zuba wata a filas ta zuba wa mai gidanta a cikin filas ɗin shi ma nasa aka kwashe ragowa. Ina zuba a wannan lokacin nan saboda tana sana'ar su lemu, wani zubin abincin tazarta ake yi har dare. Da daddare ba sai an yi girki ba.
Ke kuma gashi fa kusan tun safe baki karya ba, kamata ya ma a baki da wuri.
Tun safe ban karya ba. Eh, shikenan aka gama abincin nan har wajen tukunna azahar. Aka gama abincin nan sai da ƙarshe aka gama kwashewa sai aka bani ragowar tukunya aka zuzzubo min ƙasan tukunya. Ba ma a zuba min a kwanon nan ba, a tukunya aka ban mu aka ce in ci. To tukunyar da zafi sai nake cewa kai ba zan iya ci ba. Anti wance zuba min a kwano na. Ta min banza ba ta zuba min ba.
A tukunyar ta ban miki.
Eh, a tukunyar ta zuba min ta zuzzuba abincin. Aka yi sallar juma'a, ni kuma abin yaro lokacin ina jin yunwa, na saba daga masallacin juma'a zuwa gidan babu nisa. Layi ne kawai kana fita daga layin mu sai titi sai masallacin juma'a. Shikenan sai na fita da gudu na ɗauki dadduma ban yi alwala ba na tafi ka sallah ya wuce ni sallar juma'a.
Masallacin Juma'a.
Saboda ni a lokacin na ɗauki sallar juma'a kamar sallar idi.
Eh, wato wajibi ne.
Saboda ai a lokacin nan sababbin ma kaya ake saka min a ranar.
Kin ji.
Sababbin kaya irin kayan sallah da aka saka wancan sallar ta wuce sai a ɗauko su, su ne na ranar juma'a.
Dama ai kin san dama yara suna ƙanana sukan ɗauki sallar Juma'a ɗin da muhimmanci kamar sallar Idi ɗin.
Eh, sosai. Sosai wallahi kamar idi. Sai na tafi ban ci abincin nan ba. Ina dawowa ka san na gaya maka akwai rago a soron gidan. To ragon sai ya tsinke sai ya zo sai ya cinye abincin tukunya.
Wannan wanda aka ban miki.
Eh, abincin nan nawa sai ya zo ya cinye wannan abincin nan. Sai ya bar min ragowar kaɗan kaɗan da ƙanzo. Ni kuma ina zuwa ban yi tunanin rago ne ya ci ba. Ka ina da ƙyanƙyami sai na ga duk ƙuda ya bi. Haka dai ina cin abincin nan zuciyata tana tashi. Sai na gama sai wata ƙawata ina cikin cin abinci take cewa kai wannan abincin da kika ci abincin rago ne fa shine ya zo. Na ce ke abinci na ne, sallah na tafi sallar juma'a.
Ita wacce ƙawarki ce take gaya miki?
Wacce muka je ɗiban ruwa ina gaya maka tana zuwa gidanmu ina zuwa gidan duk da dai ta wuce na aji ta bani tazara da aji ɗaya. Amma ƙawata ce sosai. Nake cewa ki da Allah can ba wani nan abinci na ne fa sallar juma'a na tafi. Sai nake cewa kai ban ma yi alwala ba fa na je ne sallar.
A lokacin ne ma kika tuna?
Eh, sai nake cewa to ai babu komai ana yin sallah ko ba alwala. Abin da yarinta.
Wato dai yarinta dai.
Eh, haka dai na bagarar da ita dai na gama cin abincin nan dai ban ƙoshi ba sai muka tashi to mun sa sai muna yin goman goman.
Eh.
Muna ta yi muna yin abin mu sai aka ce a zo a je a yi gala gala. Na bar tukunya a nan gurin ni ban ɗauke ba. Shikenan muka fita wajen.
Lokacin kin gama cin abincin?
Eh, na gama cin kalan tukunya na ragowar rago. Muka fita muka je muka yi ƴar carafke muka yi menene ba lokacin ƴar carafke ba ne ba ana yin goman ne a yi ƴar gala gala. Shikenan muka yi ƴar gala galan mu ina dawo aka ce a je a kira ni. Ina zuwa. Wani bawan naki ne zai ɗauke miki wannan tukunya? Wa kika ajiye zai ɗauke miki wannan? To ga kwanukan wanke wanke nan ki zo ki wanke su.
A lokacin take gaya miki?
Eh, shikenan to na gaya maka akwai rago a soron. Da na gama wanke wanken na ga ce sai na wanke soron. Saboda ragon tile ne a soron kullum ana wankewa. In ba wanke da safe ba za a wanke da yamma. Aka ce ruwan wanke wanke in je in zuba a gurin ni zan wanke shi. Haka dai gurin wankewa ɗin nan duk na ji ciwo. Haka Gurin sa soso in wanke ƙasar na dinga diddirje hannuna. Da na ji ciwo aka kama ruwan omo ina iyo hannuna da kyalle. Ni ina da raki.
To amma wai watakila mai sauraro zai ce ita mahaifiyarki ba ta kawo muku ziyara wannan gida?
Mama na tana zuwa gidan. Duk da za ta zo ba a taɓa nuna min wata tsangwama. Ni kuma dai ba na sakin jikina, kuma tun da nake har girma na mama na ban taɓa bata labarin nan ba. Sai Bata sani ba.
Ba ta sani ba.
Sai lokacin.
To amma kafin mu je nan tukuna mu koma baya, watakila mai sauraro ya biyo mu dai. Kika ce an ce ki je ki wanke wajen wannan rago.
Eh, an kwance shi dama in za a wanke akwai felwaya a ƙofar gidan, sai a je a ɗaure shi a gurin. Na gama wanke wanken, na gaya maka na fara iya wanke wanke, duk kwano na ɗauke sai in yi minti nawa ina wankewa, in dirje in dirje. Don wani zubin kofi in irin manja ya makale sai na sa soso irin na waya ɗin na wanke saboda ka a ce min bai fita ba. Kaga dai na taso da tun ina ai karama ta na iya aiki.
Kin iya aiki.
Na hori da aikin wahala.
Kuma duk ko da ba a tsaya an koya miki ba ma.
Eh, ai Ai ko ba koya min ba carbi zai koya min.
Kusan a wahalce kika iya.
Saboda in ne ba daidai ba carbi ake ɗauko, tun lokacin ma bata sai bulala ba, carbi ko takalmi na kusa da ita ko dai
Wato lokacin baki samu mukamin ma aka siyo bulala ba.
Eh, ai ta ce carbi ya fi zafi. Carbi ake duka na da shi. Na je na wanke sauran nan diddirje hannuna da ruwan wanke wanken nan, sai aka kawo ruwan omo aka ci gashin ƙara saba da shi. Ina saka hannuna ruwan omon nan zafi ya shiga ciwon da na ji. Kuma kar ka manta da wannan ciwon na ɗan yatsa na da na ratsa a tuƙa tuƙa. Shikenan. Na zo ina ihu, ni raki ne da ni, ina ta ihu ina wayyo Allah na zan mutu. Ta ce in kin mutu makabarta bai cika ba sai a je a binne ki.
Ke baki labarin haka.
Take ce mu. Ni kuma lokacin nan ban wani san mutuwa sosai ba. Ban san mutuwa sosai ba saboda ni dai da wayona ban taɓa ganin irin a gidanmu an yi mutuwa haka ba. Ko kuma sai dai irin ka gani a bugo waya a ce an yi mutuwa ko wani abu.
Amma dai ke baki san ya ake a mutu ba.
Eh, ban san yadda ake a mutu ba. Shikenan na zo na wanke sauran nan da ina iyo omo har ya daina min zugi. Na gama na dawo sai aka ce min ka san na gaya maka suna yin lemu. To an da daga ba a fita da shi a gida ne haka. Masu siye in ka siya za ka da jarka. Aka haɗo min jarakuna ta sai jarakuna aka ce in wanke.
Ke a lokacin da watakila kin zama 'yar aikin gida ma.
Eh, ni ce dai na zama dai ai in yi aiki ce tana da daraja. Bawa shine ba shi da daraja. A lokacin da na zama kamar baiwa a gida.
Kuma su waɗannan wanda akwai ƙanin mahaifiyarki da kuma ita wannan ita ma wanda ana riƙonta sun girma amma ba su taɓa cewa don me watakila ko kuma ko a ɓoye haka su ce miki ki yi haƙuri akan abin da ake miki ba.
Shi ƙanin mahaifina kawuna idan haka shi da ke bai fiye wuni a gidan ba gaskiya. Ɗaya wacce ake riƙonta ɗin ita wannan ita ce dindindin tana gida.
Tana kallon abin da ake yi.
A lokacin nan sai tunanin na yake bani dai sai nake ganin da na girma na yi hankali sai nake tunanin ai kamar haɗin baki ne ma abun. Tunda yau da gobe dai kana ganin ana wahalar da ɗa ai ka yi magana ka ko duka ake ka ce a yi haƙuri dai ko a haƙura haka. Tuna baka zancen Wankin jarakuna.
Wanki.
Aka kawo wankin jarakuna yara haka aka yi biki haka ko yara suka ɗebo jarakuna suna kamar ta siya. Lokacin nan suna da yawa gaskiya don cikin
Amma irin jarakuna haka na ruwa?
Ƙananan jarakuna na lemo da na ruwa.
Mun gane abin da kike magana.
Wani zubin suna da datti irin na gwangwan ɗin nan ne suna da datti. Ba za sai an musu saɓi biyu farko sai an wanke su da ruwan zafi sannan a zo a wanke su sannan a ƙara wanke su sai a ɗauraye. Duk wannan wahalar ni zan yi ta a wannan lokacin nan. Na fara a lokacin nan la'asar ta kawo kai. Ni na fara wankin jarakunan nan har bayan magariba ban gama ba. In wanke abin yaro ni ban tunanin.
Amma a ƙa'ida dama idan aka kawo irin wannan jarakuna mutum ɗaya yake yi?
Gaskiya ba ma a gidan ake wanke su ba. Akwai wasu a can bayan anguwanmu su take bayarwa duk dozin ɗaya tana ba su naira 10 suna wankewa za ta ba su omo da kuɗin ruwa in kuma rana an kawo ruwan famfo ba sai ta ba su kuɗin ruwa ba.
Amma lokacin sai aka ce ke zaki yi?
Sai aka ce ni zan wanke. Sai ni kuma a lokacin nan daman ni ina sha'awar wanke jarakuna don ku jarkar makaranta ta kullum sai na wanke ta. Na A ai kaga a lokacin nan ni gan nake yi ai wani jin daɗi ne an ban jarakuna in wanke.
Wato ba ki gajin ba dai kenan.
Ban kawo zan sha wahala irin haka ba. Tunda ko jarkar makaranta ta kullum sai na zazzaga mata omo ina ganin yadda yaran suke in mun je kai musu jarakuna ina jijjigawa da abin wankewa in wanke. Sai na ina ta munna ina da ita kuma tana man dariya shi dariyar mugunta take min. To kuma wannan wacce abokin riƙon nan na wata gidan babban nan tunda ta ma kamar ƙanwa ce a wajen su mamu. Amma ba maman su ɗaya da su maman ba. Shikenan tana ɗaki. Dan da tana da makaranta na cillar da jaka a ɗaki. A lokacin duk sai aka daina min karatu.
Da ana miki irin lesson ma a gida.
Aka daina min lesson. To sakamakon wannan aikin da nake shi, ba ma ni da lokacin da zan ɗauko jaka in yi karatu. A lokacin ba a sa ni ma islamiyya ba. Wannan dai mijin Hajja ta margyata ɗin nan shi yake biya min karatu, biya min Fatiha zuwa Nasi zuwa abin da zai yi ƙauna.
Shi a lokacin duk yana miki wannan abubuwan?
Eh, tabbas yana min wannan. Idan musamman ma a gidan ya kwana, to sai ya tashi ni da asuba.
Kuma bai taɓa lura da yanayin halin da kike ciki a gidan ba.
Gaskiya bai taɓa lura ba. Ni kana ga ina da ɓoye damuwata. Ba duk yanda muka kai shakuwa da kai ba zan taɓa iya ɗaukar damuwa ta in ce yau ga abin da yake faruwa da ni ko ga abin ko irin ƙawaye abin yaro dai ban taɓa zuwa na ce yau ke an da ke ni a gida, ban taɓa ba. Sai dai irin sun ga shatin duka in ce wallahi abu na ɓara aka da ke ni, ko kuma in ce ɓanna nai.
Kin ce wannan waje gashi an baki wankin jarkuna.
Eh, Wankin jarakuna, na wanke jarakuna ina ɗauka da ɗaya ɗaya ɗaya. Maimakon idan na yi saɓin farko in ajiye, sai to idan na wanke ɗaya na wanke ta, sai in zo in wanke a ruwan na haka dai ina ta yi. Kai tun ina yi cikin karsashi har na koma ina kuka.
Tun kina yi na sha'awa?
Eh, tun ina da farko guda ɗin na ɗauka sai in yi minti 5 in juya ta nan in wanke murfi in yi menene, saboda na ga inda take kaiwa ɗin yanda suke yi. Haka.
Amma da yawa ne jarakuna a lokacin?
Na gaya maka za su yi cikin buhun shinkafa, suna da yawa. Da aƙalla yanzu a ƙiyasta su za su irin dozin 5 ɗin nan cikin buhun shinkafa. Aka kama da su ina wankewa, to ban gama ba har bayan sallar magariba. Saka ce in ajiye gobe na wanke, tunda ba makarantar boko kaga washe gari weekend kenan. Haka na gama wannan dafa dukan shinkafa da aka ni dai ba a zuba ba a ce min ga abinci ba. Duk da ina jin yunwa a lokacin nan ban ce ta bani abinci ba.